يغشيكم النعاس أمنة منه وينزل عليكم من السماء ماء ليطهركم به ويذهب عنكم رجز الشيطان وليربط على قلوبكم ويثبت به الأقدام.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله, وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Yau Alhamis 21 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam na da shekara 1422, daidai da 5 ga watan Disamba shekara ta 2001. Muna tafsirin Alqur'ani na ainihin wato a cikin Suratul Anfali a ƙarƙashin tafsirin Raddul Azhani ila Ma'anil Qur'an na al'allamatul Qadi Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya gafarta mishi. Mun kwana aya ta 29. Bayan da malam ya fassara mana wannan aya, sai yayi wa aya ta 30 shimfiɗa da cewa ثم استطرد السياق إلى ما كان من أمر الرسول صلى الله عليه وسلم في مكة. Sa'annan sai kuma Allah Maɗaukakin sarki ko kuma zance sai ya kwararo har zuwa kan yadda al'amarin manzon Allah ya kasance a Makka. Ma'ana yanzu an juya da ainihin alƙalamin ba da labari, an tashi daga matsalar yaƙin Badar. Za a komar da ainihin hankalinmu baya, a juyar da mu mu koma tarihi, mu ji yaya annabi ya rayu a Makka, wani irin hali ne na kunci ya fuskanta, wace irin matsawa ce da gallazawa kafirai suka yi wa da'awar shi, wa min amril mushrikina ma'ahu, da kuma yadda al'amarin mushrikai kasance tare da shi sallallahu alaihi wa sallam, ila an sara al'amru ila ma sara ilaihi fil Madina, har dai yadda al'amari ya dawo kuma ya zama lokacin da annabi ya dawo Madina ba'da ghazwati Badr al-Kubra, bayan yaƙin Badar al-Kubra, yaƙin da shine Allah madaukakin sarki yake ba da muhimmanci wajen gina hukunce-hukunce da matsaloli na jihadi a cikin wannan sura mai ainihin girma da albarka. Allah madaukakin sarki faqala sai ya ce, wa idh yamkuru bika alladhina kafaru.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce, wazkur ya Muhammad, ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, ka tuna, ka ambata musu, ka yi musu jawabi, iz yamkuru bika allazina kafaru, yayin da kafirai suke maka kulle kulle, wa qad ijtama'u lil mushawarati fi sha'nika bidarin nadwa. Kafirai suna da ainihin wani conference hall, wani ɗakin taro, ƙasaitaccen ɗakin taro a Makka, sunan shi Darun Nadwa. Suka je suka zauna suka yi taro, suka ce to al'amarin Muhammadu ya gallabe mu. Bayan da can an yi ƙwarya-ƙwaryar mitin, ɗan ƙaramin mitin akan cewa abin da za a yi, aje a samu dattijo Abu Talib, a ce mishi kaga ɗan nan naka fitinan nan ɗa ne, ya zage mu, ya zagi iyayenmu, ya zagi kakanninmu, ya zagi allolinmu. Abin da za a yi, in dai jarabar san ɗa ce ta buwaye ka, shi ya sa ka kasa rabuwa da shi, za mu tara ‘ya'ya 100 mu baka, ka ba mu shi, mu za mu magane shi. Abu Talibin ya ce, kun mai da ni wawa ku mutanen Makka, in ɗauki ɗana in ba ku ku je ku kashe, ku kuma ku ba ni naku 100, sai na gama tarbiyyar su kowa ya gude koma gidan uban shi. Ya ce ba za ta yiwu ba. To shi kenan sai aka ce to yanzu a zo a kira wani general meeting, sai aka tafi Darun Nadwa. Da aka je wannan ƙasaitaccen mutum ne wanda yake cike da security, akwai matakan tsaro. Duk wanda ba a yadda da cewa lallai ƙasaitaccen kafiri ba ne, ba zai halarci gurin ba. Manya-manyan rukunan kafirci aka ɗiba, su suka shiga wannan mitin. To aka ce suna cikin mitin, mitin ya kai mitin, kawai bul sai suka ga wani dattijo. Gashi nan ya sha alkyabba, ya sha naɗi, ga furfura ga kasun ba.
Min aina anta ya Sheikh? Dattijo, daga ina? Sai ce minan Najad, daga Najad, ma'ana tsohon Najadu, asalin tsohon Najadu kenan. Daga ina kake? Daga Najad. To Najadu a nan yana maganan Najad ta ƙasar Iraq. Abin da ake nufi da Najad a kalmar Larabci, kamar mu ne nan Hausawa da zaka ji an ce hayin Ojo, hayin kaza, hayin kaza, duk wani wuri da yake ana rayuwa a kwari, sai aka yi wata anguwa a tudu, sai ku ji ana ce mata hayin kaza, ko? Haka in ka ji an ce Najad, ana nufin wurin da yake da tudu. To Najad wadda ke zamanin Annabi ita ce ta Iraq. Najad wadda ainihin take a Riyadh a yanzu a Saudi Arabia ba ta a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. A lokacin ba ta zangari ba. Ma'ana da ya ce daga Najad yake, daga Iraq yake. To me ke tafa da kai? Yace ya ji za a yi wani kasaitaccen aiki ne, shine ya zo shi ma ya kawo gudunmawar shawara. Yaya za a yi da Annabi sallallahu alaihi wasallama? To shine a nan Allah yake ba mu labari. Allah yake ka tuna yayin da kafirai suka yi taro a Darun Nadwa. Menene ainihin wato minute, menene makasudi, waɗannan matsaloli za su tattauna akan wannan taro? Sai Allah ya ce liyuthbituka. Mas'alar farko ta taron ita ce an yi taro ne ai liyuwassiquka, don a ɗaure ka, cewa ainihin wato a ɗaure Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba shi ba fita ba shiga, abinci ma sai dai a wurga mai ta windo, bai samu dama fita ba balle ya wa'azi, domin an saka mishi takunkumin wa'azi a ƙasar Makka, an hana mutane su saurare shi, amma abu ya gagara. Mutanen suna lallabawa suna sauraren shi duk da haka. Suke cewa inda Allah yake wa qala allazina kafaru la tasma'u li hadha alqur'ani walghaw fihi la'allakum taghlibuna. In aka zo ana karatu kar ku saurara, ku yi ta iskanci, ku yi ta daga murya har murya ku ta rinjaye tashi. Sun yi wannan. Da suka ga haka bata ci ba, sai suka ce to abin da za a yi yanzu, sai an zo aikin Makka ne yake bi ya wa mutane wa'azi, daga nan ne yake samun jama'a garuruka suke bin shi. To manufar wannan mitin ita ce a kama shi a ɗaure shi. Wa yahbisuka, suka ce a kama ka a tsare ka, aw yaqtuluka, ko kuma su kashe ka, kulluhum baki ɗayansu, kitlata rajulin wahidin, su maka duka irin dukan mutum guda. Abinda wannan magana take nufi shine, da aka ce a tsare shi sai aka ce tabbi jam, kun san yana da dangi, ba za ta yiwu ba, ma'ana Muhammadu dan dangi ne, ba zai yiwu a tsare shi ba, dangin shi za su je su kwanto shi. To abin da za a yi a kashe shi, sai wani ya ce wu ba za ta yiwu ba, kisan Muhammadu za ta ja tashin hankali. Sai a lokacin shi shedan sai ya ce to ga shawara, kisan nan shine abin da ya dace, amma dabarar da za a yi shine kowace kabila ta aiko da saurayi guda ɗaya maji ƙarfi ya zo a haɗu gaba ɗaya, sai zama ƙabilun Larabawa ne suka haɗu suka yi mai kisan mutum ɗaya. Ba damar dangin shi su ce za su ɗauki fansa ga ƙabila kaza, saboda kowa ya sa hannu a ciki. Daga ƙarshe sai dangin su ce to tun da haka ne a biya su fansa, sai kafirai suka ce sun yarda nan sa biya fansa. To wannan ita ce shawarar da suka ainihin zauna a kai. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce au yukhrijuka, ko kuma suka yi shawara akan cewa ainihin wato su fitar da kai daga garin, su kore ka daga garin, min Makka, daga ƙasar Makka. Wal halu annahum yamkuruna, Allah Maɗaukakin sarki ya ce a halin suna can suna makirci, duka su ne maka makirci, a yahtalu fi ibtali amrika, suna can suna da barbarun yadda za su lalata al'amarinka. Wa yamkurullahu, Allah yana rugurguza wannan makirci bihim wanda suke yi, bi tadbiri amrika, yayin da Allah yake tsara maka al'amura, bi an auha ilaika, Allah ya maka wahayi, ma dabbarahu, abin da irin tsarin da Allah Maɗaukakin sarki ya yi, sai ya ce maka to ga abin da kafirai suke nufin su, kai kuma ga tsarin da nake so ka gudana akai. Wa amarka bil khuruj, sai Allah ya umarce ka da ka fita ka bar ƙasar Makka. Faradda alaihim aqibata makrihim, sai Allah ya tunkuɗe ko kuma ya mayar musu da martanin ƙarshen ainihin makircinsu. Shine sai Allah ya baiwa Annabi izini cewa da daddare ya tashi ya bar ƙasar Makka. Shine ya janye jikin shi. A lokacin sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya kira Sayyidina Ali, sai ya kwantar da shi akan shimfiɗar shi. Nan da nan waɗannan samari kafirai da ainihin aka naɗo su wakilan kowace ƙabila suka zo gidan Annabi sallallahu alaihi wa sallama, suka biyo dare za a zo a yi mishi kisan kwab ɗaya. Su buɗe ƙofa sai kawai sai suka ga Sayyidina Ali. Kai ina wane? Yace bai san inda yake ba. Yaya aka yi kaza kaza? Nan da nan duk suka ruɗe, nan da nan rahotanni suka kewaye maka.
Aka fara faramfarama don aje a tarbo inda ake tunanin za a same shi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya shiga cikin wannan ainihin kogo da shi da As-Siddiqul Akbar Abubakar ne Siddiq. Kafiran nan suka zo suka tsaya suna tunanin gade iya idda sawu ya tike. To amma ko sun shiga cikin kogon nan? To amma kuma ai kogon duk ga saƙa ta ainihin gizo-gizo, anya da an shiga cikin kogon nan ai da an bula wannan saƙa ta gizo-gizo. Allah ne cikin iyawar shi bayan da Annabi ya shiga shi da Abubakar sai gizo-gizon ya zo ya saƙa, yadda ba za su taɓa tunanin cewa an shiga gurin nan a ɗazu ba. To haka suka zauna a cikin wannan kogo kwana biyu zuwa na uku. Asma'u ‘yar Abubakar Siddiqu ita ke zuwa ta dafo abinci sai ta kawo musu, shine sai ta ɗaura majanyi a kwankwasanta, sai ta saki leɓen majanyin guda biyu yana jan ƙasa, yadda wai in ta taka ƙasa ba za a iya bin footstep ɗinta ba, ba za a iya bin sawunta ba. Shi yasa ake ce mata zatun nitaqaini, mace mai labban majanyi biyu. Asma'u ‘yar Abubakar Siddiqu kenan. Allah ya ƙara musu yarda baki ɗaya. Duk wannan makirci baki ɗaya da suke yi, Allah ya rugurguje makircin, sai Allah ya ce wallahu khairul makirina. Allah Maɗaukakin sarki shine mafi alherin duk wasu masu iya shiri, duk wasu masu iya tsari, Allah Maɗaukakin sarki ya fi su iyawa. A'lamuhum bihi, Allah ya fi duk wasu masu iya tsari da shiri, Allah ya fi su iya tsari. Wa min ahwalil mushrikina, Allah ya fi kowa sanin halayen mushrikai, inda ma kana annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bi Makkata bainahum, a yayin da annabi yake ainihin a Makka a tsakaninsu, duk abin da suke shiryawa Allah Maɗaukakin sarki yana sani. Kuma Allah yana da iko ya musu kwab ɗaya, amma saboda ka san duk abin da ka same shi da sauƙi wani lokacin baka cika ɗaukar shi da muhimmanci ba. Don haka sai ya zan annabi ya sha wahala, sahabbai sun sha wahala, muminai sun azabtu. Bukhari ya ruwaito hadisin da wata rana annabi sallah ya zo ne a gaban Ka'aba fa. Waɗannan ƙasaitattun kafiran Makka suna zaune suna shan giya. Sai suka ce jama'a wani irin wulaƙanci ne, sallar da muke jin labari ane a ɓoye, yau a ce a gabanmu za a zo ai muna shan giya kuma, wani irin cin fuska ne haka? Wane ne zai je ɗebo kashin raƙumar da aka yanka a anguwa kaza da mahaifarta ya jira Muhammadu sai ya yi sujuda ya yaɓa mishi aka? To a nan ne aka samu ashqal qaumi, mafi tsiya daga cikin wannan al'umma, sai ya miƙe ya je kwaso kashi da ainihin mahaifar wannan raƙuma, sai da ya saurari annabi ya yi sujuda tsaf, sai ɗibo sai ya yaɓa mishi aka. Annabi ya shiru. Allah yana gani jama'a, Allah yana da ikon ya kifar da ƙasar Maka lokacin ko ya kifar da duniya baki ɗaya saboda an wulaƙanta manzon shi, amma Allah yana da tsari akan al'amuran shi. Don haka sai can sai ya ɗago kanshi, yana ɗago kanshi sai ya ɗaga hannu ya fara kiran sunayen manya-manyan kafirai da sunan ƙabilar Qurayshawa, yana Allahumma alaika bi Quraysh, Allah ka kama Qurayshawa, ga kanan ga Qurayshawa ya Allah sun ci mutuncin manzonka a gaban ɗakinka, Allah ka kama wane, ka kama wane. A da Ibn Mas'udin da ke ba da labarin hadisin ya ce a da da suka yaba mai wannan abu suna ta tuntsura dariya har suna kifawa kan junansu, ana kai ne shi kai ne shi, ana kyalkyala dariya. Amma sun san darajar ƙasar Makka, sun san darajar Ka'aba. Matuƙar aka roƙi Allah a gaban Ka'aba sai Allah ya amsa sata izin da gaggawa. Don haka nan da nan da suka ga ya ɗaga hannu ya roƙi Allah sai kuma hankalinsu ya tashi, domin sun san mutanen banza ma akan cuce su waɗanda ba a san nagartarsu ba, da an cuci ba ƙauye tun a jahiliya sai ya kullo kayan shi ya zo gaban Ka'aba ya gaya wa Allah. Balle su sun san annabi mutumin kirki ne sallallahu alaihi wasallam, iya ce kawai ta kafirai. Don haka sai hankalinsu ya tashi. Ibn Mas'udin ya ce ina ji ina gani ana wulaƙanta manzon Allah a gabana amma ba yadda na iya. Yace sai na sheka da gudu na je na samu Fatimatu Zahra, na ce ki zo ga waɗannan tsoffin banza tsofaffin Makka sun zo sun yaba manzon Allah kazanta. Sai ta taho da gudu ta zo ta kwashe wannan kazanta, ta juya ta zazzage su, ta zazzage su. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya musu wannan addu'a. A taƙaice wannan kaɗan cikin wulaƙancin da Annabi ya fuskanta ne. Wata rana wa'azi ya tsaya ne a gaban Ka'aba, suka haushi da duka. Abubakar ya tashi ya ƙwace shi, yana faɗi kamar yadda mu'minu ali fir'auna yake faɗi, a taqtuluna rajulan an yaqula rabbi Allah wa qad ja'akum bil bayyinati min rabbikum. Yanzu nan jama'a mutumin da ya zo da gaskiya da hujjoji daga Ubangiji sai ku kama shi ku kashe shi. Ku bari in gaskiya yake faɗi, abin da yake faɗi zai tabbata, in ƙarya ne kuma bala'in shi ya koma kan shi. Haka aka yi ta ɗauki ba daɗi da kafiran Makka. Kullum su kenan mitin, kullum yaya za a yi a rugurguza da'awar. Allah dai ya ce wa yamkuruna, Suna can suna makirci, suna mugun abu, suna kulle-kulle. Wa yamkurullahu, Allah na rugurguza makircinsu. Wallahu khairul makirin, Allah ya fi duk wani ƙwararre a iya shiri, to Allah ya fi shi iya shiri. Wannan shi ake kira jinas a cikin ilimin balaga, Arabic syntax. Ma'ana kalmomi ne za su zo irinsu ɗaya, gininsu ɗaya, tsarinsu ɗaya, amma kuma wajen ma'ana wannan ta yi hagu, wannan ta yi dama. Yanzu irin makircin da kafirai suke ba irin shi ne makircin da Allah yake ba. Su mugun abu suke kullawa, Allah kuma kyakkyawan abu yake kullawa. Wa yamkuruna, suna mugun abu, wa yamkurullahu, Allah yana kyakkyawan shiri, yana rugurguza mugun shirin. Wallahu khairul makirin, Allah ya fi kowa iyawa. A gaishe da Allah madaukakin sarki. Allah yake wa idza tutla alaihim ayatuna.
وإذا تتلى عليهم آياتنا قالوا قد سمعنا لو نشاء لقلنا مثل هذا إن هذا إلا أساطير الأولين.
Kai jama'a, mutanen Makka suna da katobara fa. Ku ji wata bakar magana wadda ina jin a cikin Alkur'ani ba a gaya wa Allah bakar magana irin wannan ba. A bakin mutanen Makka ta fito, gashi Allah yake ba mu labari ya ce wa idza tutla alaihim ayatuna, duk sa'ad da aka karanta wa kafirai ayoyinmu na Alqur'ani, qalu, sai su ce qad sami'na, to mun ji, law nasha'u la qulna misla hadha. Wannan hawa ta tsiya ce, mu ma da mun so da mun faɗi irin shi. Qala an-Nadr ibn al-Harfi, malam ya ce wani ba ma guje ne mai suna an-Nadr dan Harf shine wannan bakar magana. Li'annahu kana ya'ti al-Hira, saboda yana zuwa ƙasar Hira. Hira gari ne wanda a yanzu yana tsakanin ko dai ƙasar Iraki ko ƙasar Iran. Wani gari ne wanda yake yana cike da ainihin wato ƙwararrun masana tatsuniyoyi da shafa labari, suna yawan rubutun tatsuniyoyi da shafa labari. To shi wannan mutum yana zuwa can, yattajiru, yana zuwa don kasuwanci. In ya je fa yashtari kutuba akhbaril a'jab, sai je sai ya siyo littattafai irin na tarihi, na ainihin labarai na gwarawa waɗanda suke ainihin mutanen ƙasar Farisa ne, mutanen ƙasashen waɗannan yankin. Littattafai ne na tatsuniya irin littafin Alfu Laila wa Laila, dare 1001 da makamantansu. Sai ya zo yana karantawa, wa yuhaddisu biha ahla Makka, yana karantawa mutanen Makka. To wai sai ya ɗauka ai tun da har yake zuwa da littattafan tatsuniya yana karantawa ana sha'awa, to meye kuma Qur'ani? Shi ma inda ya so ai da sai ya faɗa. Ina fatan kun gane. Yana ganin ai Qur'ani din tatsuniya ce, kamar yadda za ku ji daga ƙarshe yana ishara zuwa gare shi. Shine Allah yake duk sa'an da aka karanta musu ayoyin mu haka suke wa Allah galabi. Suke to meye wannan? Wannan kuma hawa ta tsiya ce, mu ma da mun so da mun faɗi irin wannan. Sai Allah ya ci gaba da cewa sai su ce in hadha alqur'anu, ai wannan alqur'ani ba komai ba ne illa asatirul awwalina, tatsuniyoyi ne na mutanen farko kawai, akazib, ƙarerayin mutanen da ne, ai ma sattaruhu min alqasas, irin abubuwan da suka rubuta ne na kissoshi, wal akhbari, da labarai, yaqsidu bidhalika ibtal ijabin nas bihi. Wai yana faɗin haka ne saboda ya ga mutane Qur'ani na ba su sha'awa, Qur'ani na burge su. To yana ga in yana dakushe abin yana cewa me kuma zai ba ku sha'awa, tatsuniyar mu ma mun so da sai mu faɗa. Wai dan ya dakushe sha'awar da mutane suke da Alqur'ani, yadda fala yaltafituna ilaihi, ba za su waiwaya su sake sauraron Alqur'ani ba. Amma wallahi azim, ba balarabe ba jama'a, arne, bakin arne wanda ba balarabe ba, bai jin larabci, wallahi a wani gari Isallu a Ondo State, in gari ya waye aka yi sallah asuba ana saka kira'ar Jabir. Wata rana sai ba wuta ba batir ba a sa ba, sai ya zo yake don Allah a sa mishi music ɗin nan, yana da daɗi wallahi. Arne, bakin arne wallahi. Kun ga bai jin abin da ake cewa. Wallahi Alqur'ani ai sai dai hasada, sai dai hasada. Ai lokacin da suka yi taro suka ce kai mutanen Makka, anya muna da kan gado kuwa? Wannan ya ce bokanci ne, wannan ya ce sihiri, wannan ya ce dabo, wannan ya ce rufa ido, wannan ya ce waƙa. Ya kamata kafin a zo aikin hajji mu haɗa kanmu mu faɗi kalma ɗaya don kar kanmu ya rabu. To shine aka je aka yi mitin, aka ce to kai Alwalidu, kai kafi kowa fasaha, wannan abu me kake gani, ba waƙa ba ce? Yace ai kun dai san ina daga cikin ƙwararru a wajen waƙa, amma ni na san ba waƙa ba ce. To.
To ya kamata ka ce bokanci ne. Yace wani irin boka ne ban je gaban shi ba na ji irin jawabin shi, wannan ba bokanci ba ne. To ka dai samu maganar da zaka fita da ita lokacin hajji ya kusa kurewa. Sai ya ce ai in haza illa qaulul bashar. Ya gama ganin gaskiya ya rasa abin da zai faɗi, sai ya ce wannan a ɗauka kawai maganar mutum ce, Muhammadu ne ya kirkira. Sai Allah ya ce sa uslihi saqar, wallahi sai na saka shi wutar saqara. Ya ga gaskiya ya ki faɗi. Sa uslihi saqar wa ma adraka ma saqar. Ka san wutar saqara kuwa? La tubqi wa la tazar. In ta tafki mutum ba ta ƙyale shi, ba ta rage komai a jikin shi. Lawahatul lil bashar, ana jefa mutum cikin ta da fatar goshi take fara ɗiban shi. Ba za ka san muhimmancin wannan ba sai ran da keke ka da kai ka goge goshinka. Za ka san muhimmancin misalin nan. Goshi in fatar goshi ta gogu, malam akwai zafi, ba wani aidin, ba wani magani da za a sa sai ka ji zafin nan. To Allah yake lawahatul lil bashar. Da an wurga mutum cikin ta kawai wannan fata take ƙoƙarin ta kwashe ta fara ci tukun. Kada Allah ya nuna mana wutar saƙa. To mutanen Makka haka suka yi ta yi, sai Allah Maɗaukakin sarki ya aza musu wata jaraba, ita ce matansu da 'ya'yansu kuma sai suka jarabtu suna son Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna son Alqur'ani. Abubakar Siddiq sai ya gina masallaci a kwankwason gidan shi haka, sai ya zo yana sallah yana karatun Alqur'ani, sai kaga mata sun zo sun kewaye, yara sun zo sun yi dandazo an kewaye. A ce lafiya ƙofar gidan Abubakar, a ce ai karatu ake yi. Matan arna, 'ya'yan arna sun zo sun kewaye suna saurare. Sannan sai mutanen Makka suka ce anya jama'a za ta faɗi kuwa, mu mun kafircewa abin nan, ƴaƴanmu kuma duk suna tura kai suna saurare, nan gaba ba za su sallama ba, ba za ta faɗu ba. Abubakar ko ka rufe masallaci ko ka bar gari, a dai san yadda za a yi, amma ba yadda za a yi ka kwashe mana jama'a. Abubakar ya ce to shi kenan, mu ba 'yan tashin hankali ba ne. Sai ya kama masallaci ya rufe, sai ya haɗa kayan shi, gane mazgo ne menene, sai ya fita garin Makka. Sai wani kafiri mai suna Ibnu Daginna sai ya gan shi, sai ya ce Abubakar yau kuma sai ina? Ya ce mutanen Makka ba su so na in yi sallah, ba su son in yi karatu, sun ce ko a rufe masallaci ko a daina karatu, ni kuma ba zan daina karatu ba, amma na rufe masallaci zan tafi inda zan bauta wa Allah. Ya ce ka koma, irin ka ba a barin shi ya fita da kanshi balle a kore shi. Ya je ya tsaya ƙofar Ka'aba yayi shela, jama'ar Makka suka taru, ya ce ya ku mutanen Makka, wannan Abubakar ne ya fushi zai fita garin nan saboda ba a san shi. Abubakar bai kamata a kore shi ba balle ya fushi zai fita garin nan, don haka ba za ta faɗo ba, na dawo da shi ya shiga cikin alfarmata. Ya ka ce to shi kenan, kai Abubakar Allah ya so ka. To Laraba na da wannan ɗabi'ar tun a jahiliya, in aka ce ko da neman ka ake za a kashe, da yaro ƙarami balarabe zai haɗu da kai ya ce zo ka shiga cikin alfarmata, to in ya zo da kai garin ba wanda zai taɓa ka. Da musulunci ya zo sai ya tabbatar da wannan, Allahumma sai in haddi ka taɓo. Da a ce ana neman ka akan wani abu kana ɓoyewa, sai wani ya ce ai ya saka ka a cikin alfarmashi, shikenan matsala ta ƙare. Ranar da aka yi fatuhu Makka, Bukhari ya ruwaito hadisi, an ci Makka da yaƙi, kafirai sai suka rasa yadda za su yi, suka rinka ɓoyewa. Ummu Hani'in yar Aliyu yar dan Abi Talib tana da ainihin ƙanin mijinta, ƙanin mijinta ya zo sai ta saka shi a ƙarƙashin gado. Gashi kafiri, ita kuma mumina musulma. Aliyu ya ji labari, a'a yata ta aje wani kafiri a ƙarƙashin gado, bari mu je mu gama da shi. Nan da nan ya zo a buɗe ƙofa, kaza kaza kaza, ta ce a'a, sai ta kama kwaɗo ta kulle ƙofa, sai ta tafi ta ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullahi, ga wani ƙanin mijina ne, kafiri ne, na saka shi cikin alfarmata, amma Aliyu ya ce aka bau sai a fito da shi ya kashe shi. Manzo Allah ya ce kad ajarna man ajarti ya Ummu Hani, mun saka alfarma wanda duk kika saka alfarma mun yarda, dan haka Aliyu ya rabu da shi. To saboda haka yanzu ga Abubakar Siddiq ya dawo ƙasar Makka, sai ya buɗe masallaci ya ci gaba da karatu. Nan da nan sai labari ya kewaya, ƴaƴan mushrikai, matan mushrikai aka taru aka yi dandazo. Abubakar Siddiq ya zo ya fara karatu, mata na ta kuka, ‘ya'ya na ta kuka, saboda suna ji yaran su ne jama'a. Alƙur'ani littafin shirya. Wallahi ko baka jin abin da ake cewa, in aka karanta sai ka ji tsigar jikinka ta kaɗa, sai dai ba a samu mai iya kira'ar. Saboda haka nan da nan sai suka ce kai, ba fa za ta sabu ba fa, ba fa za ta sabu ba fa. Ibnu da Ginna, kai ka dawo da jaraban nan da ta fita, ka je ka mai mishi da alfarmashi ya bar garin nan. Ibnu da Ginna ya zo ya ce Abubakar, kai kuma abin naka fa ya zaƙe, abin ka ya zaƙe, don haka na mayan maka da alfarma.
Abubakar ya ce ni ma ba ni san alfarma ka, na shiga cikin alfarma Allah, kuma ba zan rufe masallaci ba, ba zan daina karatu ba, zan fita daga gari ba, duk yadda za ta warware ta warware. To haka aka zauna ana ta gumurzu. Wannan wallahi dan ka san wahalar da bayan Allah nan suka ci. Waɗannan mutanen ba yadda za mu kama darajar, ba yadda za mu samu irin falalar. Sun yi wa musulunci aiki, sun ba da jininsu, sun ba da dukiyarsu, sun wahala. Dan Allah dubi saurayin Mus'ab ibn Umair. Duk Makka babu saurayi kamar shi, haka mai ba da labarin hadisin ya bayar. Yace duk Makka ba a taɓa ganin saurayi kamar shi ba. Uwar shi hajiya ce, tana da kuɗi, tana da dukiya, sai ke burin ina ma da ta haifi ƴa mace. Sai Allah bai bata mace ba, sai bata namiji. To saboda fa wai a nuna abin akwai, ka san namiji baya gayu fa. Duk gayun namiji ya wuce taguwa da wando ne, sai me, sai agogo, sai tabarau, sai a dan hau yar mota, sai me, amma gayu sai ƴa mace. Nan ne gwalagwalai za su bayyana. Saboda haka sai ta rinka sai mishi ainihin warawarai da mundaye na zinare yana sawa a kafa dan dai a nuna akwai kuɗi. Ran nan kawai ya zo wucewa masallaci wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ji ana karatu, ya zauna sai ya karɓi addinin musulunci. Yana komawa gida, ka san ƴaƴan masu kuɗi ba sa jin tsoron ko uwa ba sa jin tsoro. Ai to ni hajiya ni fa yanzu na zama Ahlus sunna, yawwa ba wani abu. Kwarai da gaske. Ka gani? Wallahi haka wasu yara a university gangariyan ƴan iska ne, ba sa ko ibada. Da Allah ya tashi shiryar su ya shiryar da su, nan kawai sai ɗaya dawo gida da kafin ba da. Uwar ta dube shi, to baba take ce mai, tace baba sabon iskancin ne kuma haka da gemu. Ya ce ki hajiya mun shiri kuma ba za ki ƙara mana addu'a ba. Ta ce au to Allah ya ba da haƙuri. Mun fahimci wannan. Ba sa jin shakka iyayen, kawai da ya zo ya ce shi fa ya musulunta. Ta ce ka musulunta abun kunya za ka ja min? Ya ce ai na riga na musulunta. Ta kama shi ta ɗaure a mari, ya tsinko, ta kamo shi, da ya sake tsinkewa ya zo wurin Annabi da daddare, sai Annabi ya ce imar maza ka wuce Madina. Taguwan nan tashi ƙwaya ɗaya ko wando babu, ita kenan ya gudun hijira da ita daga Makka, ya bar billions da uwar shi take da. Ya taho Madina, shine ya fara wa mutane sallar Juma'a a Madina da umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya zo ya zauna har Annabi ya iso Madina. Wannan taguwa ita kenan mishi ƙwaya ɗaya, sai dai ya wanke ta ya zauna tsirara a wani lungu ko a ɗaki, in ta bushe mayar ya. Aka zo aka ci gaba da addinin musulunci. Aka zo aka tafi yaƙi na ainihin Ahzab, yaƙin Uhud. Sai aka ɗauki tutar musulunci aka bashi, aka ce ya riƙe. Aka aza shi akan dutsen Uhud, ka zauna a nan, kar ka sake ka sauka, kar ka kauce, kar kai kaza, duk doka dai aka bashi. Ya tsaya a nan, sai muminai da aka aza su akan dutsen Uhud don su gadi, da suka ga kawai an ci nasara sai suka saba umarnin manzon Allah, suka watsar da wannan gadi suka gangaro. Suna gangarowa, Khalid ibn Walid shine kwamandan yaƙi na kafirai, har sun gudu, da ya ga babu waɗancan masu gadi a saman dutse sai ce kuma dawo. Suka dawo suka juyo ta bayan dutsen Uhud, suka samu muminai suna tsuguna suna ɗiban dukiya, suka fara sarar su ta baya. To ya zama yanzu duk wani mai makami ba shi akan dutse. Wannan da ya rage guda ɗaya da tutar musulunci, shi kuma ya ce ba zai saba umarnin Annabi ba, sai wani kafiri ya lallabo ya same shi. Kai ne mai zafin kai, kai ne fundamentalist, kaza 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 kaza. Abin da suke so ita ce wannan tutar ta musulunci ta faɗi. Ko gobe ka kafa tutar musulunci ƙofar gidanka ka gani, wata ran sai kaga gidanka a CNN. America ta ce kai ma terrorist ne, war against terror a kanka take ne. Tutar musulunci ba su so wallahi. Saboda haka kawai da ya zo ƙoƙarin da yake ya datsa hannun da takobin da ainihin tutar take, ya kai wa hannun farmaki ya datse shi, sai musu abu ya sauri ya tafe da hannun hagu. Ya datse hannun na hagu sai ya tafe da dungulmi. Yanzu shi ba yana magana jini da ke zuba ba, bai yarda tutar musulunci ta faɗi ba ne. Wannan kafiri da ya rasa yadda zai sai soka mishi mashi a dokin wuya, to nan ne fa ya iya kayar da shi, tutar ta faɗi. Da dungulmin nan ya biya haƙa rami, ya haƙa rami sai ya kifa fuskar shi a ciki har Allah ya ɗauki ran shi. Manzo Allah ya zo ya tsaya kan shi sallallahu alaihi wasallam, ya ga Mus'ab ya faɗi amma ya haƙa rami ya kifa fuskar shi saboda jin kunyar yaya ma aka ya bar tutar musulunci ta faɗi. Ka duba fa larura ce. Inda kai ne tsawa in yi maka sai ka ce a ai darura ta tubihul mahzurat, a larura ce a shi sai da aka gama datse shi aka kashe shi sannan suka faɗi tare da shi. Bawan Allah nan manzon Allah ya karanta mishi aya minal mu'minina rijalu sadaqu ma ahadullah alaihi wa minhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir wa ma baddalu tabdila.
Daga cikin muminai akwai mutanen da yake sun ainihin cika alkawarin Allah, wasu su suna nan da rai, wasu kuma sun riga sun mutu. Manzo Allah ya mishi addu'a, aka ɗaga shi aka je za a rufe shi a kabari. Likkafanin da za a sa mishi manzon Allah bai da shi, shi kuma bai bari ba. Sai wannan rigar aka ce wa annabi in an ja an rufe kafafuwan kan ya bayyana, in an ja an rufe kan kafa ta bayyana. Yace ya za a yi? A ja a rufe kan, sai a ɗibo ganye a rufe shi a kabari. Ku duba irin waɗannan bayan Allah. Shi yasa wata ran sahabi Abdurrahman bin Auf ya yi azumi, ya zauna zai yi buɗe baki. Waye ga buɗe bakin masu kuɗi? Ana cikin cin wannan sai kuma kaga wani sabon kwano ya zo yana ƙanshi. An gama wannan sai kuma kaga wani ya zo yana tiriri. Sai kaga ga wani dish can kuma yana cewa to gashi fa shi ma a gefe. Haka ya haɗa buɗe baki zai ci. Da ya kalli buɗe bakin nan sai ya ce anya ba lahiran mu muke cinyewa ba kuwa? Ga Mus'ab ibn Umair ya kwanta ya mutu, likafanin da za a yi mishi babu, amma mu Allah ya shimfiɗa mana duniya haka. Wallahi sai ya fashe da kuka ya kasa cin buɗe baki. Jama'a, sahabban nan sun ci wuya. Wuyan nan da suka ci ba dan ƴaƴansu su ji daɗi ba, dan musulunci ya kai labari, kuma musulunci ya kai labari. Ku duba abin mamaki, tunda annabi yake bai taɓa fita daga jaziratul arab ba, yankin ƙasar larabawa annabi bai taɓa fita ba. Duk inda kaga ana musulunci sahabban nan suka je suka kai shi da ikon Allah. A ƙafa ne, a kan dawakai ne, za su haura ruwa ne, yaya za su yi, duk yadda za su yi sai sun idar da saƙon musulunci. To wannan irin ainihin wahalhalun da suka yi, amma ka duba irin baƙaƙen maganganun da ainihin kafirai suke faɗi don su dakushe alƙur'ani. To yanzu ƙalubalen da ke kanmu, mun waye gari a yau mu musulmi kusan mu ke faɗa da alƙur'ani, amma a fakaice da ainihin aikin da kafirai suke sa mutane ne. Yanzu yaro nawa ne zaka ga an haife shi ana tsima akan ainihin wato a ga cewa ya iya alƙur'ani. Akwai wani malami wanda ya karantar da mu a Kano, asali mutumin ƙasar Masar ne, Muhammadu Rawi, ƙwararre ne mahaddacin alƙur'ani. Bai wuce kamar mako biyu ba sai na ga ana hira da shi a wata tasha ta ƙasashen Laraba, tasha Ikra. Yana cewa a lokacin su suna son su ainihin shiga jami'a Azhar, ba dama sai ka haddace alƙur'ani. Da haka dokar take, zaka je ka karanta medicine ne, veterinary zaka karanta, engineering, building, law zaka karanta, shari'a, duk abin da zaka karanta necessary requirement din su ne a ga ka haddace alqur'ani. In ka haddace qur'ani ko point ɗinka ƙwaya ɗaya ne ka ci. Yace wallahi akwai sanda wasu suka zo gaba ɗaya sun haddace alqur'ani sai izu ɗaya ɗaya ya rage musu. Sai aka ce ba ku cancanta ba, ku bari sai baɗi, ku je ku ƙarasa. To irin wannan ne zaka ga mutum lauya ne, ƙwararren lauya, amma mahaddacin alqur'ani, likita ne amma mahaddacin alqur'ani, injiniya ne amma mahaddacin alqur'ani. Amma a yau fa ya lal asaf, wani ya ɗauki ƙasar na alqur'ani ma ya sa bai damu da shi ba. To waɗannan irin maganganun da kafirai suke faɗi tun farko fa har yanzu suna faɗi. Mun zo da bayanai akai ainihin wani lokaci muna karatun littafin Asfarimul Battar, a inda suka turo a cikin tashoshi na intanet suka muƙabalanci alƙur'ani da ayar da Allah yake cewa wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abidina fa'tu bi suratin min mislihi wad'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin. In har kuna shakka alƙur'anin da muka sauka wa bawan mu cewa ƙarya ne, to shikenan ku zo da wata sura wadda take misalin irin, kuma ku yi da'awar waɗanda za su tsaya muku amma ban da Allah, tunda annabi dai Allah ne ya tsaya mai. To ku kuma waye ya tsaya muku, waye saukan muku? Suka kasa, sai Allah ya ce fa in lam taf'alu, tunda kun kasa a yanzu, walan taf'alu, fawfau ba za ku iya ba, fattaqun nar allati waquduha an-nas wal hijara, ku tsoraci wutar da makamashinta mutane ne da duwatsu, uiddat lil kafirin, an tattali wutar dan kafirai irin ku masu muƙabalanta alqur'ani. Da suka kawo wannan ayar ita suka yi headline da ita, sai kawai sai suka ce to ga surori su sun kirkiro guda biyar, akwai suratul tajassudi, akwai suratul iman, akwai suratul muslimuna, akwai suratul kaza. Waɗannan surorin yanzu suna nan suna yawo a tashoshin intanet. Duk wanda yake da intanet ya haɗa yana bugawa zai gansu. To abin da kai cin shine mafi yawancin ƴaƴan da suke iyayensu masu akwai da shi ne a yau. Yaro za a haɗa mai kwamfuta a ɗaki, a haɗa mai tashar intanet, yadda kawai da ya buɗo zai iya gani. To irin waɗannan ƴaƴan ba a koya musu karatun alƙur'ani ba, kuma yaro sai ya duba sai ya ce to gashi nan ƙur'anin ya ce ba za a iya ba, gashi kuma su sun yi. Ashe kun ga wajibi ne mu tarbiyyanci ƴaƴanmu akan alƙur'ani.
Yanzu nan dukkan mu kowa da aka haife shi baban shi ya ɗauke shi ya kai shi makarantar allo, domin ita ce makaranta mafi girma a wancan zamani wajen karantar da Alƙur'ani. Shin a yanzu makaranta mafi girma ta karantar da Alƙur'ani ita ce makarantar Tahfizul Qur'an? Guda nawa muke da su a nan Zaria waɗanda za su wadatar da mu da 'ya'yanmu? Wadda makarantar hadda Alƙur'ani kamata ya ba wai fa a ce a kowace anguwa ba fa, a kowace anguwa guda ɗaya ta yi kaɗan, kamata ya a kowane kwararo akwai makarantar hadda Qur'ani. Da ba haka ake makarantar allo ba? Kowane kwararo sai ka samu malami yana karantar da allo. To kamata yanzu a ce kowane kwararo, kowane street, kowane layi akwai makarantar da 'ya'yan anguwar za su haddace Alƙur'ani. To amma sai aka waye gari yanzu hadda Qur'ani ba ta ma daga cikin abubuwan da ake sha'awa, in ba dan ake yin musabaka ana dan ba da kyauta dan a ƙarfafi gwiwawun mutane. Me yasa? Saboda an wulaƙanta Alƙur'ani, kamar yadda Allah yake faɗi a bisa harshen Annabi da yake cewa wa qala ar-rasulu inna qaumi ittakhadhu hadha al-qur'ana mahjura. Manzo Allah yake ya Allah, al'umma ta sun kaurace wa Alqur'ani. Yanzu an kaurace wa Alqur'ani. Yanzu da zaka tafi jami'ar Islamiyya da ke Madina ko Ummul Qura ko jami'ar Jidda ko ina ne ka je ka haddace Alqur'ani. Shekarar da ka samu admission a wannan shekarar wane ya samu admission ya tafi ABU ko BUK ko Unimed ko ina ne ya je engineering. In kuka dawo ƙasar shi ake gani mutum, kai ba a ganin ka a mutum. Yanzu wannan zai ƙarfafi 'ya'yanmu wajen karatun Alƙur'ani? To shi yasa ya jama'ar musulmi ina gaya muku ƙalubalenku, wannan siyasa da Allah ya kawo mana wani makami ne da za mu iya amfani da ita mu taimaka wa addininmu, mu taimaka wa rayuwarmu, mu gyara addininmu yadda yake. Ba daidai ba ne mu barta a hannun karuwai da kawalai da fasikai da 'yan iska. Kamata ya yi mutanen kirki su fito. In mutanen kirkin nan sun ja da baya, ina dattawan anguwa? Dattawan nan su fito su ce muna da shawara akan wane da wane da wane, su za su fito su tsaya. To amma an ja da baya an bar wa karuwai da kawalai da 'yan iska da fasikai sai yadda suke so, su za su kafa gwamnati, yaushe za su yi muku taimakon addini? Sai sun ga al'amari ya kusa sannan su ta biya muku kuɗaɗen umara, su ta biya muku kuɗin kujerar hajji, wai me? Saboda zaɓe na gaba. Wallahi azim wannan dama ce da za mu gyara addinin. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Allah da yake wa iz qalu Allahumma
وإذ قالوا اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم.
To kafirai fa jafa'i suke ta yi wa Alƙur'ani, bakar magana ɗaya bayan ɗaya. Waccan magana baka ce tana da zafi, amma wannan da ke biye da ita kuma ta fi ta ƙuna. Allah yake wa iz qalu, tuna yayin da su kafirai suka ce, Allahumma in kana hadha alladhi yaqra'uhu Muhammadu, ya Allah wannan Qur'ani da Muhammad yake karantawa in ya kasance huwal haqqul munazzalu min indika, tabbatacciyar gaskiya ce da ta sauka daga gare ka, in ma har ya kasance haka gaskiya ne Qur'anin nan, fa amtir alaina hijaratan minas sama, mu mun kafirce, Allah kai mana ruwan kwaran kwatsa daga sama. Jama'a ku ji wannan bakan magana, sai fa da suka ce in har gaskiya ne. Wato su yanzu sun saka katangar ƙarfe tsakaninsu da yadda da gaskiya, an riga an raba, ba za su yadda ba kawai. In ma har gaskiya ne to su sun kafirce, don haka ai musu ruwan duwatsu, ai musu kwaran kwatsa daga sama, a itina bi azabin alim, ko kuma ka zo mana da azabar mai raɗaɗi da kake mana gargaɗi, kane mana barazana cewa in mun ki Muhammadu, in mun kafirce abin karantawar shi za ka yi mana azaba. Azaban nan ta zo tun a nan duniya, mu'limun, azaba mai raɗaɗi ta zo ala inkarihi, akan inkari da ƙaryatawar da muka in dai gaskiya ne. Malam ya ce qalahu an-nadru, wannan magana ma shi wancan an-Nadr ibn al-Harith shine ya sake faɗin ta, aw ghairuhu, ko kuma wani daga cikin kafirai ya faɗi haka ne istihza'an, wai dan yi izgilanci da gatse da habaici ga Alqur'ani, wa ihaman, dan kuma ya rudar da mutane ala basirati, akan ainihin wai shi yana da basira, in ma har gaskiya ne an kafirce ko me zai zo ya zo, dan a ce gashi nan ya faɗi bakan magana kuma ba abin da ya same shi. Wa jazmin bi butulani risalati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, dan kuma ya nuna yanke cewa ai saƙon da aka aiko manzo Muhammadu bataccen abu ne, ƙarya ne, inda gaskiya ne da azaba bata zo ba. Haka zaka ji ana cewa. Ya jama'a ku duba bakan magana, kuma ka duba dangana irin ta Allah madaukakin sarki. Shi yasa yana daga cikin sifofin Allah alhalimu, alhalim, mai juriya, mai dauriya. Wace irin bakan magana ce ba a gaya wa Allah ba?
A Madina da Allah ya saukar da ayoyi cikin Ali Imran da Bakara da makamantansu, ya ce man zallazi yuqridu Allah qardan hasana, wa zai baiwa Allah kyakkyawan rance? Sai Yahudawa suka ce inna Allah faqirun wa nahnu aghniya. Ashe Allah talaka ne, mu ne masu wadata, har yana neman bashi wurin mu, ashe mun fa Allah kuɗi. Ka duba bakan magana, ya ce fa yudha'ifahu, Allah ya ninka wa wanda ya bashi bashin. Sai suka ce kun ji Allah ya hana cin riba, amma shi ya ce a bashi bashi zai biya da riba. Wacce irin bakar magana ce ba su faɗa wa Allah ba, amma Allah yana da haƙuri. To amma me yasa haƙurin nan? Ga dalili yau za mu ji. Duk haƙurin nan da Allah yake wa kafirai, wallahi suna cin albarkacin ɗayan abu biyu ne. Ko dai suna cin albarkacin rayuwar Annabi sallallahu alaihi wa sallama da Allah ya alkawarin matuƙar Annabi na cikin duniyar nan, Allah ba zai kwamtsa duniyar nan ba. Ko kuma suna cin albarkacin istighfari da musulmi muminai suke yi. Ma'ana daga ran da aka rasa biyun nan, daga ran nan duniya ba za ta sake zama ba, saboda kafirai ba za su daina irin waɗannan baƙaƙen maganganun ba. Malam ya ci gaba da cewa ainihin wato qala ta'ala, sai Allah madaukakin sarki ya ce wa ma kana Allah.
وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون.
Allah madaukakin sarki ya ce wa ma kana Allah liyu'azzibahum, ai Allah ba zai yi musu azaba ba bima sa'aluhu, irin azabar da suka roƙa Allah ba zai musu ba. Wa anta fihim, alhali kai Manzo Muhammad sallallahu alaihi wa sallama kana cikin su. Li'anna al'azaba, domin ita azaba, idza nazala, in ta sauka, amma sai ta game mai laifi da mara laifi. To tunda Annabi na ciki, Allah ya so su, ita bakan maganar su Allah ya kiyaye, amma azaba ba za ta zo ba. Sai ya ce walam tu'azzab ummatun illa ba'da khuruji nabiyha, kuma ba a azabtar da wata al'umma sai bayan fitar annabin wannan al'umma, wal mu'minina minha, da kuma mu'minan da ke cikin wannan al'umma sai sun zara jikinsu sun fita daga cikin al'umma. Kama Annabi Lutu, yayin da Allah madaukakin sarki ya ce mishi ka kwantar da hankalinka, za a halakar da waɗannan mutanen, amma Allah ya kai mu wayewar gari, har sai da yake cewa ma ya Allah kuma wayewar gari ai asuban ma ta yi nisa, saboda sun gallabe shi. Mutane ne fitinannu, ga su ‘yan daba ne, ‘yan fashi da makami ne, ga luwaɗi, ga iskanci, abin ya dame shi. Ya yi baƙi sun ga samari kyawawa sai suka taho, to fa Lutu mu fa ka san manufanmu, waɗannan jajayen samari ga su nan lafiyayyu, duwawuka su tu su tu, to a miƙo su fa. Annabi Lutu ya ce haba jama'a, kunya za ku bani a gaban baƙi na, ga ‘ya'yana nan mata ku nema ku aura, kaza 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 kaza. Suka ce kai ka janye jikinka. To mala'iku ne ba su sani ba, mala'ika Jibril ya ce rabu da su. Aka make fuskar su suka makance waɗannan masu abin nan. Aka ce ai dama zuwa asuba da za a hallaka su. Sai ya ce asuba kuma asuba ba ta nisa ba, ka ji dan adam kuma da shekara ka nawa tare da su. To da asuban nan sai aka ce ya janye jikin shi ya bar garin, da shi da al'ummar shi. Aka bi aka ɗauki garin ta yara, sai da aka nuna wa Allah tukuna, sai da aka yi sama da garin, aka yi wa garin ruwan bama-bamai, sannan aka tuntsuro garin ta ka, haka garin ya taso ya abin nan. Nan cikin tafsirin Raddul Azhan, Malam Abubakar Mahmudu Gumi ya ce sai wani bakin ruwa ya taso ya lulluɓe garin, ya ce shi ya je ya gani. Ya ce ko ciyawa ba ta ainihin fitowa a garin duk ruwan damunan da ya sauka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma yau liwaɗi ya zama hanya daga cikin hanyoyin da ake bi ma ake yin kuɗi da ita. Je a samu lafiyayyun samaru ga sunan su tu su samari, su je ana luwaɗi da su suna samun kuɗi. Masu yin luwaɗin su kuma sun camfanta cewa wanda yake luwaɗi zai samu kuɗi. Duk waɗannan abubuwa wallahi mummunan fasikanci ne. Dole ne sai an kafa hukumomi da za su yi faɗa da irin waɗannan ɓarnar. Shi yasa lallai fa jama'a, ‘yan uwa matasa, dattawa, a zage fa, a zage fa, a fito a mara wa bayan Allah baya su tsaya fa. Wallahi ba yadda al'amari zai gyaru da wa'azin nan da ake sai an haɗa da mulki. Saboda Sayyidina Usman tuntun ya ce inna Allah yaza'u bil sultani ma la yaza'u bil qur'ani. Gyara da yawa Allah yakan yi shi ta hanyar sarki, gyaran da ba zai yi ta hanyar alqur'ani ba. Shekara nawa ana wa'azi, amma yau da mai mulki ya ce kada ya sake ganin kwalbar giya ta keta anguwan nan, sai ya ce yayi daidai, ranka ya daɗe. Shi kenan magana ta zauna. To shi yasa Allah madaukakin sarki ya ainihin wato tabbatar da cewa babu yadda zai musu azaba tun da Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cikin su. Wa ma kana Allahu mu'azzibahum, kuma Allah ba zai zanne yi musu azaba ba, wa hum yastaghfiruna, a halin suna istighfari.
Ai li wujudil mu'minina almustaghfirina fihi. Azaba ba za ta sauka ba saboda a cikin su akwai mu'mine masu roƙon Allah gafara. Falaysa qawlul kuffari fi tawafihim ghufranaka ghufranaka bil istighfar alladhi yamna'u wuqu' al-azab alayhi. Saboda kun san ko a jahiliya mutanen Makka tun da asali ridda suka yi suka bar addinin Annabi Ibrahim da Isma'il. Har a jahiliyar tasu kafin zuwan Annabi akwai abubuwan da suke wanda ya kama da musulunci. Amma saboda shirka sai ta zo ta shiga sai ta gurɓata abin. Misali, in mutum ya je zai tsawafin umara ko aikin hajji, sai aka tsara mata za su yi da daddare tsirara, maza kuma za su yi da rana tsirara. Wai me yasa ba za a yi tsawafi a kewaye Ka'aba da rigar jiki ba? Saboda wannan riga an je an yi zina da ita, an ci haramun, an yi yawon banza, an yi kaza. To don haka sai a tuɓe a yi tsirara. To maza haka za su zo suna kewaye Ka'aba da rana tsaka tsirara sutur sutur. Mata kuma da daddare sai mace ta zo tana kewaye ainihin Ka'aba tana irin zikirorinsu na jahiliya, tana cewa al-yawma yabdu ba'dahu aw kulluhu wa ma ba da minhu fala uhilluhu. Shine talbiyar tata. A yau fa wai farjinta zai bayyana dukan shi ko kuma ɓangare ne daga farjinta, amma ta ce Allah ya isa duk wanda ya kalla. Ka ji arniya, dan me kika buɗe? Ka gani? To haka suke irin waɗannan abubuwan. To suna kalmomi na istighfari, suna cewa ghufranaka ghufranaka in suna tsawafi. Sai malam ya ce ba fa wannan istighfarin nasu ba ne ya hana Allah ya musu azaba, a istighfarin mu cika sharadin shi ba. Ko ka ce astaghfirullah, Allah ba zai karɓa ba matuƙar kai ba musulmi ba ne. To ba su da sharaɗin kalmar da za su faɗi Allah ya karɓa, shine ba su da imani. Kama kala, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ce law tazayyalu la'azzabna allazina kafaru minhum azaban alima. Da a ce mu'mine za su ja da baya, to lallai kafiran cikin su da sai Allah madaukakin sarki ya musu azaba mai raɗaɗi. Ashe duk sanda kaga Allah ya jinkirta azabar shi, akwai mu'mine ne a garin. Da mu'mine za su janye jikinsu sai Allah ya saukar da bala'i a ƙasar. Allah madaukakin sarki ya shiryar da mu. Sai Allah yake shine malai yake wa qaulihi na'am.
وما لهم ألا يعذبهم الله وهم يصدون عن المسجد الحرام وما كانوا أولياءه إن أولياؤه إلا المتقون ولكن أكثرهم لا يعلمون.
To kun san tunda an ce ba za a yi musu azaba ba, mai yiwuwa su ce a to ta zo mana. Ba cewa ake ba za a yi musu azaba gaba ɗaya ba, amma a yanzu ne ake cewa azabar ba za ta sauka ba saboda annabi na cikin su, ko kuma in baya cikin su, in mu'mini na istighfari ba za ta sauka ba, amma wannan baya ture musu azabar ranar kiyama. Dan haka Allah ya ce wa malahum alla yu'azzibahumullahu. Amma me zai hana Allah ya musu azaba bisaifi a nan duniya? Allah ya sa a sanya takobi a daddatsa su ba da khurujika, bayan fitarka daga ƙasar Makka, wal mustada'afina, da kuma fitan masu rauni daga ƙasar Makka. Wa kad azabahumullahu bi Badrin wa ghairihi. Lalle Allah ya wa kafiran Makka azaba a lokacin yaƙin Badar da kuma wasu yaƙoƙi da aka yi. Shi yasa su da kansu yayin da aka tambayi Abu Sufyana a fadar mulkin ƙasar Rum, aka tambaye shi, kun taɓa yaƙar wannan mutum da ya zo ya ce shi manzo ne cikin ku? Suka ce ƙwarai da gaske. Da kuka yaƙe shi ya kuka ji? Sai ya ce ai ranka ya daɗe, yaƙi tsakanin mu da shi ɗibar guga ne. Wata ran ya jin mana, wata ran mu jin mishi, wata ran ya ci mu da yaƙi, wata ran mu ci shi da yaƙi. Haka al'amarin nan ya kasance. Yayin da Allah Maɗaukakin sarki ya sa annabi da shi da muminai suka fita suka bar ƙasar Makka, sai azabar ta same su, aka je aka tattaro su, sai da ma suka fita wajen harami, suka je can Badar, sannan aka tarke su, aka je nan aka kashe 70, aka kama 70, ga makamai ga dukiya aka ƙwace. Tun daga ran nan Allah ya ɗaukaka addinin musulunci. Kamar lokacin da aka je aka yi sahu za a fara yaƙin, annabi ɗaga hannu yana addu'a, ya Allah ga bayinka nan sun zo za su kare addininka, Allah in ka bari aka kashe su ba za a sake bauta maka ba a bayan ƙasa. Saboda wallahi kafirai sun yi shiri fiye da yadda kake tunani a lokacin. Za a zo a kashe annabi da sahabbai, a shagiya a Madina, a yi ihu, ‘yan mata su yi rawa su yi waƙa, dan a gargaɗi duk wani wanda zai taso nan gaba, to kaji ƙarshen wanda ya kaza kaza. Allah ya ba mu'mine nasara, suka je suka karya ƙashin bayan waɗannan kafirai. Mu ma Allah ya ba mu nasara mu karya ƙashin bayan Amerika da ƙasar Japan da Ingila da ƙasar Rasha, duk baki ɗaya mai raga-raga da su. Kuma wannan ƙaramin aiki ne a wurin Allah, domin Allah shine alqadiru ala kulli shay'in. Allah na da ikon akan komai. To shine Allah madaukakin sarki yake cewa Wa hum yasudduna, me zai hana Allah ya musu azaba a halin suna tarbe mutane? Ay yamna'una an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallama wal muslimina, suna tarbe annabi da musulmai anil masjid al-harami, daga ainihin zuwa masallaci mai alfarma, an ya tsufu bihi, su je su yi dawafi. Ku duba, annabi ya je ya yi ɗawafin Ka'aba. Abin da ya sa a nan malam bai ce umra ko hajji ba ma. A lokacin da annabi ya kintso fa ya taho zai je ya yi aikin umra, da kafiran Makka suka ji labari sai suka yi marmaza, sai aka je bayan gari, kamar munan da ke Zariya sai a ce a tafi UPE, waccan State Poly kenan, can main campus. Tun yana bayan gari sai aka ce a je a tare shi, a ce mishi wallahi a hir in ya shigo garin nan za a zub da jini. Sai annabi ya tsaya a nan Hudaybiya kenan. Ya ce me suke nufi? Su aiko da wakilansu mu ji jawabinsu tun da gari na hannunsu. Suka ce su ba su yarda a zo a yi umra ɗin ba ne bana. Annabi ya ce ku yi man arziki, ga garin Makka ina hange garinmu, in zo in kewaye Ka'aba in fita. Suka ce baka isa ba fa. Shine suka turo wannan mutum Suhail, ya zo aka zauna aka yi zaman sulhu da ke cike da wulaƙanci da ƙasƙanci. Ana fara zaman sulhu aka rubuta Bismillahir rahmanir rahim, sai miƙe tsaye yake tabbi jam, mu ba mu san wani arrahmanir rahim ba, wani kini bibi, mu bismika allahumma muka sani. Bismika allahumma nan a rubuta za ka kawo mana sabon addini ne? Kuma iskanci ne fa. Imru'ul Qais ai yafi kowa iskanci cikin mawaƙansa, ai shi kanshi yana faɗin bismillah din, ba bismika allahumma din ba. Gashi ne yake cewa laqad basmalat layla ghadata laqituha fa ya habbaza hadha alhadith almubasmalu. Wai ya je taɗi wurin budurwar shi Laila, ya ce da na je wuta wurin Laila sai ta fara da Bismillahir rahmanir rahim. Yace madalla da taɗin da ake fara da bismillah. To kai saurayi ka ji maguza ma na fara taɗi da bismillah, balle kai sai ka je ka fara da hi, wai kai ba America ne. To America an kusa cinta da yaƙi a karya alkadarin insha Allah ka eh. Jama'a mun gane wannan da kyau ko? Saboda haka ya ce bai yadda a sa Bismillahir rahmanir rahim ba. To abin da nake so ku tsaya ku lura da kyau, na taɓa yin wani alkawari na ce za a zo da Sahihul Bukhari a karance tarihin yaƙin ainihin sulhun Hudaybiya. Wannan sulhu ne da ke ɗauke da ilmomi. Duk mutanen da suka fara da'awa ba su yi ƙarfi ba, a hankali suke bi. In ba ku iya bi a hankali ba, nan da nan sai abu a rugurguje ku. Wai ku abin da kuke tsoro shamatatul a'ada, zagin makiya. Makiya za su ce in ba ga tsoro ba a zo a yi tsawafin mana. Tun da suka ce wa annabi kar ka shigo, in ka shigo za a yi tashi hankali, sai ya ce shi kenan. Amma ku man arzikin zuwan tsawafi, suka ce ba za ka yi ba. Aka zo aka fara Bismillahir rahmanir rahim, suka ce ba su yarda ba. Aka share aka rubuta bismikallahumma. Aka ce wannan shine sulhun da Muhammad Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi da Suhail dan Amr, wakilin mutanen Makka. Sai ya ce tabbi jam, inda mun yadda kai manzon Allah ne ya tsaya ana wannan jayayya, a soke ba wani Rasulullahi, Muhammad dan Abdullahi shi muka san ka kawai. Manzo Allah yake a soke, wa kafa billahi shahida. In ku ba ku shaida ba, Allah ya isa shaida. Aliyu yake tabbi jam, ni ku hannu na iso ki Rasulullahi, wallahi sai dai a fasa sulhu. Malam, matasa wani lokacin ba za su yadda ba fa, zafin kai din yana da amfani kuma fa. Ai ƙwarai da gaske, sai ana dan girgama, ai ƙwarai da gaske. Eh, baka ga Bukhari ya ruwaito hadisi ba, Yahuda suka zo suka yi wa Annabi sallama, suka ce assalamu alaika, Allah ya kashe ka ya Muhammad. Sai Annabi ya ce wa alaikum. Kuma haka sai Aisha ta ce wa alaikum assalam wa ghadabullahi wa iqabuhu, kuma Allah ya kashe ku, Allah ya muku azaba da bala'i. Annabi ya ce me zafi baki ji? Tace baka ji abin da suka faɗa ba. Yace ni ma baki ji yadda nake ba. Ka gani, zafin kan yana da amfani, to amma kuma dattaku yana da amfani. Yawa, to yanzu zafin kai ba zai ci ba a nan, domin suke da gwamnati kafiran. To a nan zafin kai ba zai ci ba, ya kamata matasa su gane wannan. Don haka a lokacin zafin kansu Aliyu da su Umar duk ba zai yi aiki ba. Aliyu ya ce wallahi ba zai share Rasulullahi ba. Manzo Allah ya ce a nuna mai inda take, tunda bai iya rubutu da karatu ba. Allah ya ce wa ma kunta tatlu min qablihi min kitabin wala takhutuhu bi yaminika idhan lartaba al-mubtiluna. Kafin saukar da annabi bai iya ba, kafin bai iya rubutu da karatu ba. Don haka aka nuna mai sai ya share, sai ya ce a sa Muhammadu dan Abdullahi. Aka sa Muhammadu dan Abdullahi. To can fa su Umar suna can, su kuma suna ta fushi, suna cika, suna batsewa, jira suke ai bus su ma su fashe. Sai aka ce daga bana duk wani musulmi in ya koma ƙasar Makka ya yi ridda, to ya koma gida, ba za a koma muku da shi ba. Annabi ya ce a rubuta, na yadda.
Duk wani kafiri namu in ya gudu ya musulunta wurinka zaka dawo mana da shi. Manzo Allah yake a rubuta na yadda. Sai Umar yake a ba mu yadda ba. Abubakar ya ce kai waye? Shine mai abu ya ce ya yadda. Yace kafiri ya musulunta ya dawo cikin musulmi a koma da shi cikin kafirai? Yace ƙwarai da gaske. Ana gama faɗin wannan maganar da jayayyar sai ga ɗan gidan shi wannan wakilin kafiran ya gudo daga ƙasar Makka ya musulunta. Ya zo yana cewa manzo Allah gani na musulunta. Sai shi wannan dattijo ya miƙe ya ce to wani irin sulhu ne haka? Ga ɗana ya musulunta amma min da abuna. Manzo Allah ya ce an mayar maka, ka kama abin ka. Sahabbai suka ce subhanallahi, mumini a mai da shi cikin kafirai? Haka aka yi ta hayaniya fa a wurin. Amma annabi ya sa dattakun shi ya takura abin, kowa ya dawo abin babu daɗi. Ka je ka karanta tarihin Shehu Usmanu, haka maguzawan ƙasa Hausa suka yi shi. Aka ce kada matar da ta sa hijabi balle niqabi, kada namijin da ya ɗaura rawani, kan wanda aka gani da ɗagaggen wando, ba wata siffar musulunci, yake ya yarda. Matasa ku fahimci wannan, haka ake yi. Idan ka taso kana da manufa, makiya za su taso maka ta kowace hanya, kuma za su haɗa ƙarfi da ƙarfe da mulki da dukiya su yi ƙoƙarin karya ka. To duk abin da suka ce sai kai laƙwaf. Laƙwaf ɗin nan ta yara shiru shiru ne, ba tsoro ba ne, gudun magana ne. Kuma ja da baya ga rago aka ce ba tsoro ba ne, shirin faɗa ne. To haka ake da annabi ya laƙwaf ɗin nan suka yi mishi duk wannan wulaƙanci, aka rubuta takarda. Bayan kwana biyu da rubuta takarda sai ga wani sahabi ya gudo daga ƙasar Makka. Kafiran Makka suka naɗo delegate. To Muhammadu, yau kwana biyu da rubuta takarda ga wani ya gudo, zaka cika alƙawari ko zaka saba? Yake ni dattijo ne, ku kama shi ku tafi da shi. Sahabin ya ce ya manzo Allah, ina musulmi ka ɗauke ni ka ba da ni ga kafirai? Yace ai ba zan zama dattijan banza ba, haka aka rubuta. Ka bi su. Suka tasa shi gaba suka tafi. Ana isa Zulhulaifa. Zulhulaifa tsakaninta da Madina kamar Zaria ce da garin Zaɓi. Daga an fita bayan gari an zauna ana hira, ya saki jiki da su. Haka ake so kai namiji ka gane in bala'i ya bala'i ka kwantar da hankalinka. Baka ganin yara a Afghanistan ana jefa musu bom, da bom din ya sauka sai su ɗauka su ma sai suna wasa da shi, tunda a ciki aka haife su. Kai ne yanzu bom in ya buga kake gudu, su ƙwallo ma suke yi. Sai daga sun tsaya bayan wakilin jaridar ana bama bamai ana labarai, su kuma suna ƙwallo, saboda a cikin yaƙin aka haife su. Haka duk sanda bala'i ya bala'i ka daure. Aka ce sanda annabi uwar shi ta haife shi da za ta kwanta ta mutu, bayan sun yi wannan tafiya a Abuwa, sai ta juya baya ta kalle shi ta ce ya Muhammad, kun rajulan, ka zama namiji. Duk bala'in zamani in ya zo kakka ruɗe. Amma ana gobara mata na kuka kana kuka, to waye zai kashe gobara? Mun gane wannan da kyau. Saboda haka duk inda rikici ya zo, kwakwalwarka kar ka zama mai kwakwalwar bera, ga jini da ƙarfi amma ƙwaƙwalwa raguwa, ka zama namiji. Saboda haka wannan sahabi sai ya saki jiki ya dake, suka ci gaba da hira kamar ma shi ba mumini ba ne, su ba kafirai ba. Da hira ta hira, ashe shiri yake yi. Sai ce kai, amma takobin nan naka ya ƙeru, wane mutum kamar ƙirar Jafan, ka mu gani. Da ya kalla ya kalla ya kalla, da ya zare takobin nan sai ya dubi wanda ya fi ƙarfi daga ciki, sai ya faska mai takobin nan ya datsa kan shi. Kaga ragon dole zai nemi maguda. To ragon sai ya auna ya ga in koma Madina ita tafi sauƙi ko in tafi Makka. Sai ya ga Madina ta fi kusa, don haka sai ya rugo da gudu ya taho wurin annabi hajaran majaran. Annabi ya ce lafiya? Yana ya kashe ɗan uwana. Annabi ya ce zauna. Ya aka yi? Ai mutumin na ya kashe ɗan uwana. Yace to ni dai na cika alƙawari, an ce ba da shi na bayar, ya ji ya zama muku alaƙaƙai. To shi yanzu sai ya zama kharajna min ad-dunya wa nahnu min ahliha falasna min al-amwati fiha wal ahya. Ya bar Madina, shi kuma bai kai Maka ba, sai ya kafa daba a nan. Sai Zulhulaifa ta zama mishi daba. Mutanen Madina za su zo su, mutanen Makka za su zo su wuce, za su shiga Madina, sai ya fito ya bubbuge su ya ƙwace dukiya ya ja ya je ya zauna. Shi kadai yana rayuwa kamar zaki a daji, ba mata ba aboki ba kowa. Ya haƙura, haka Allah ya tsara. Wallahi in baka shirya ma rayuwa ba sai ka kaskanta. Ka shirya kana nan da gidanka na naka na kanka, wata ran kai shirin zaman gidan haya. Ka shirya kana hawa motar ka, bambalasta ce, fijo ce, wace ce, wata ran sai ka hau a taɓa ko ka hau keke, wata ran sai kai gudun fanfalaki da kafa. Duk ka shirya ma haka, to ka shirya ma rayuwa. Amma in ka ce kamar kai waye kai, ya kamata kowa ya